من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, inda aka fi sani da Masjid Umar bin Khattab da ke nan Firar Locust a fadar jihar Gombe, wanda yau a cikin jeren giyar azumi yau muna 6 ga watan Lamarana, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan biyun Girgori 2026. Cikin jeren giyar karatuttuka da muka fara a wannan yammaci shine karatunmu na shida, kamar yadda azumin mu ke shida in Allah so Allah ka karɓa mana. Za mu tashi a lambar aya ta 38 kamar yadda muka karanta domin ƙarshen bayani da ashabun Rassi. Na'am.
وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muka ba da labari game da Adawa da Samudawa, mun yi ƙoƙari ƙwarai wurin taƙaice bayani game da Adawa da Samudawa wa ashabar Rassi, da ma'abota rijiya. Kamar yadda muka ɗauko maganar ashabun Rassi, sai muka ce a cikinsu waɗansu na ganin wata ƙasa ce daga cikin yankin ƙasar Antakiya wanda suka kashe wani bawan Allah da ake kiran shi Habibun Najjar. Su ne waɗannan mutane da Allah maɗaukin sarki ya ambace su a cikin Suratu Yasin. Waɗansu kuma suka ce su ne ashabul ukhdud. Amma su wane ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ambace su a cikin Suratu Yasin ɗin? Shine sai muka ce bari mu ɗauko iya gwargwadon abin da za mu iya hanga cikin abin da Allah ya ba mu labari a cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana sai ya ce wa drib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursaluna. An karanta mana ku. Wa wadrib lahum.
وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Allah Maɗaukakin sarki don ya wayar mana da kayi game da al'amuran mutane, daman Allah ba mu labari a cikin Alƙur'ani ba dukkanin manzanni da annabawa Allah ya bayyana mana ba. A ciki man qasasnahum alaika, akwai wanda muka baka labarbarunsu, muka kama sunansu, muka yi jawabi a kansu. A cikinsu kuma akwai waɗanda Allah bai magana a kansu ba, bai ba da labari a kansu ba, kuma bai kama sunansu ba. Na'am, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa drib lahum mathalan, buga musu misali ya kai Annabi Muhammadu. A duk lokacin da Allah ya tashi sai ya ce a buga misali, ko shi da kanshi ya buga misali, ko kuma ya ce wani buga musu misali. Yanzu wannan duk duniya ba wanda ya san wannan labarin, domin ba wanda ya shaidi lokacin, ba wanda ya san me yake ya komo a wannan gurin, sai Allah da ya halicci mutanen, ya halakar da su, ya turo manzannin, ya san me ya gudana, shi kaɗai ya san wannan ilimi. Shi yasa Fir'auna da ya tashi yana neman labarbarun mutanen farko a gurin Annabi Musa, wa ma balul qurunil ula, qala ilmuha inda rabbi fi kitab. Allah ya taskaci komai a cikin Lauhil Mahfuz, duk abin da zai kai ya komo Allah kaɗai masani a kan shi. Yanzu a san me zai faru gobe banda Allah?
Babu, amma kana da plan, kana da komai ko, to baro Allah al'amuranka a hannun shi, ka yadda ya jagorance ka. Sai Allah ya ce buga musu misali, ko kuma ka ce ɗauki misali mana, shine wa durib lahum masalan, ba su su ɗauki misalin waɗansu mutane, ashabal ƙaryati, waɗansu mutane na alƙariya da suka kasance a Antakiya, kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka kawo, duk da cewa Allah bai faɗi ƙasar ba, bai faɗi garin ba, kawai ya ce ashabul ƙarya, mutane wasu alƙariyu da alƙariya daga cikin alƙariyun da musu Allah muka halitta a baya. Idja'ahal mursalun, tuna musu yayin da manzanni suka je musu. Waɗannan malamai suka ce waɗansu ne daga cikin hawariyawa, mutanen Annabi Isa. Annabi Isa ya ɗauki waɗansu mutum biyu ya ce ku je wannan gurin ku yi wa'azi. Wannan yake gwada kenan idan wannan kissa ta tabbata a haka cewa lallai mutanen Annabi Isa ne, to ya tabbata kenan Annabi Isa ba ga iya tumakin Banu Isra'ila aka tura shi ba. Ko Malam Usman, ba iyakacin su ba ne, iyakacin a wannan kissar kenan. To amma a kissa da ta tabbata mu sai mu tsaya mu yi tawakkufi zuwa ga kaɗai Allah ba mu labarin waɗansu alƙariyu. Sanin wace alƙariya ce, wa aka tura ba shi ba ne, mu ɗauki izina da darasin kawai da yake ci. Ya fita muku? Na. Sai ya ce ja a mursalu, tuna yayin da manzanni suka je musu. Iz arsalna ilaihim ithnain, farko sai muka tura musu mutum biyu, fa kazzabuhuma, sai suka karyata mutum biyu. Mun gane wannan da kyau ko? Fa azzaznahum bi thalithin, sai muka karfafe su da na uku. Tunda sun je an yi ta kara kaina, Allah sai ya ƙara tura wani manzo bayan manzo biyu, sai ƙara musu ƙarfin wani guda ɗaya. Shi yasa duk inda kake kana buƙatar mataimaka. Duk ƙarfinka, duk mulkinka, duk kuɗinka, duk sarautarka, in ba wanda za su jibinci lamuranka, da kai da babu duk ɗaya. Kowane irin tafiya akwai buƙatan nau'o'in mutane da za su dafa wa tafiyar. Ko da'awa irin ta annabta akwai buƙatar ne waɗanda za su dafa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah ya ƙarfafe shi da irin su Sayyidina Abubakar, ga kuɗi, ga me, ga imani, bayan imani ga siddiƙantaka, na'am, kuma ga abokantaka. Annabi Musa idan Allah ya ce masa je ka, kai ɗaya nake so in yi, ba zai ma Allah wani abu, zai tafi. Amma ya ce mai rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran, domin shi kaɗai ne zai samu kaɗaici, zai iya samu abokin ɗebe kewa. Waɗannan biyu da suka je aka ƙaryata su, Allah ya ce fa'azzaznahu, sai muka ƙarfafe su bi thalithin, da na uku. Ai fa'azzaznahu ma kenan bi thalithin, shine Allah ya ce fa'azzazna bi thalithin, sai muka ƙarfafa da cikon na uku. Faƙalu, da suka je abu ɗaya suka dinga kira. Yanzu da biyu ba a ce faƙala ba, sai aka ce faƙalu, saboda sun cika nawa? Uku. Inna ilaikumul mursalu, Inna ilaikum mursalu, mu ɗin nan ‘yan aiken Ubangiji ne zuwa gare ku. Kalu, sai mutanen alƙaryar suka ce, ma antum illa basharun mithluna, ku ba kowa ba ne, mutane ne kawai irinmu. Wa ma anzalar rahmanu min shay'in, lalle Ubangiji bai aiko ma da komai ba, ƙarya kuke, Allah bai taɓa aika ma duniya ba, bai aiko wani ba ma a duniya a ce ya zo yi wani wa'azi a ce Allah babu wannan, Allah bai taɓa yi ba. In antum illa takdhibuna, wallahi ku ɗin nan ba kowa ba ne sai zunzurutun mazarutun maƙaryata. A nan malamai sai suka ce sai ka ɗauki izina. Kana da'awa? Na'am? Za ka yi da'awa? Wace irin da'awa? Da'awa irin ta annabawa ko taka? Ku kiyaye. Naka ne? To wallahi ka shirya, za su ma ƙage, za su ci mutuncinka, za su maka yarfe, za su ma zambo, za su faɗa maka baƙi, kuma za su jefe ka da munanan kalmomi. Yanzu ka kayyana, ina so mu ɗauki matsayin wanda yake da'awa. Shi yasa na faɗa shekaran jiya nake cewa babu yadda za a yi kai da'awa da ka. Na'am, dole tauqifiyun ne anin naqal, sai an sama ƙuranga ka taka ɗaya bayan ɗaya, sannan ka je ka cirato daga wanda aka turo maka yayi da'awar. In naka kake yi, to nan da nan za su gauraya ka. Yanzu akwai kalma ta fusatarwa wanda ba a yi musu ba. Kai ka san kana kan gaskiya, kai ka san Allah ne ya turo ka, amma a ce ma antum illa basharun mithluna, ya to ko kuma su a gayyar so a gayyarwa. Ai galibi za ka ji suna cewa a turo mana mala'ika mana. Kafiran Makka fa haka suka gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama'i, namma lan nu'mina liruqika hatta tunzila alaina kitaban naqra'uhu. Me ya ce musu? Subhanallahi hal kuntu illa basharan rasula. Ya yi faɗa da su, ya faɗi munana. Lan korewa ne na har abada. Lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yin imani da kai ba, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, sai mun ga ka sanya ƙasa tana ɓuɓɓugo da ruwa haka kawai, mu ga lambuna kace su tsirto da ruwa yadda Makkan nan take da rashin ruwa da fako. Aw yakuna laka jannatu min nakhilin wa inabin, ko kuma mu ga kana da wasu lambuna a Makka, ga nan dabinai da inabi, mu ga kuma ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Ko ya zamo kana da wani gida ba irin namu ba, wanda aka yi ta da zabar daji da gwalagwalai da diamond, min zukhrufin kenan, daga kayan karau, kayan kwalliya. Autar ƙafis sama, ko mu ga ka kama hanya kana tafiya sama ba tare da ka taka komai ba, ka yi sama. Kai, Walan nu'mina liruqiyyika, wallahi ko ka hau ma ba za mu yi imani da kai ba. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra, sai ka zo mana da wani littafi Allah ya rubuta. Abu Jahal eh, Abu Lahab eh, ni Allah ni ne na turo Muhammadu ku yi imani da shi. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Qul, Allah ya ce gaya musu, hal kunta illa bashar rasulan, wani ni na isa, ni ba kowa ba ne illa bashar, sai mutum ne, rasulan manzo. La ilaha illallah. Ka dubi yadda annabi saboda tawalu. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabilan, aw kai sai ma ka zo mana da Allah wal mala'ika da mala'iku kabilan mu gansu yanki yanki sun rako ka. Allah ya taso ka a gaba ya zo. Shi yasa suka ce da shi sahirun majnunun waye waye, duka duk kalmomi na ɓatanci ba da ba su yau mai gidan mun nan ba. Ya tanka ya ce musu hal kuntu, shin ni ɗin wani abu ne? Ni ba komai ba ne illa bashar, sai mutum irin ku, rasulan, sai dai Allah ya bambance tsakanina da ku, ni manzo. Ya yi zara, ya kere sa'a, ba za su taɓa cin masa ba. To in a matsayinka na mai da'awa ne ko ka shirya.
قل يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Ya wanda yake ikirari cewa an saukar mishi da azzikir, ambaton Allah, ma'ana abun karantawa alƙur'ani, suka ce innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Ba abin da ba su faɗa wa annabi ba, ya mayar musu.
بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Shi yasa za ka yi da'awa, za ka yi karantarwa irin nawa, irin na manzanni da annabawa, to ka shirya waɗannan duka za su iya samun ka a wannan tafarki.
Gaskiya ne.
Shi yasa dole sai ka koyi haƙuri, sai ka koyi in an faɗi mai ƙarfi ta suka ka haɗe ba don kana jin daɗinta ba. Saboda idan an yi suka, buƙatar waɗanda suke so su gaya maka maganganu, su soke ka, su yi duk abin da za su faɗa na muni da yarfe da jifar magana da duk abin da za su buƙata ka fusata. To da ka fusata kuma sai hujjoji sai su yanke maka, da hujjoji sun yanke sai ka daina kare gaskiyar, sai ka koma yanzu kare kanka kake, kuma kana neman dalilan kare kanka. A rabu da su, ci gaba da koyarwa. Nan suka ce wa Sheikh Abubakar Mahmud, Allah shiga bata malam ka kafirta. A bar karatu ina ita bala'i ana tarnaƙa. Na'am, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na dawo, suka ce eh, sai ce to mun ci gaba, ina ne? Yau to in aka biye ni za ka ce ni da na rubuta Raddul Azhan, ni da nake karantar da Bukhari ne, a ka koma kare kanka ba addinin ba. A'a, yanzu dai na dawo, eh, kalmar shahada take da, eh, na dawo, eh, to masha Allah, ina aka tsaya, ina ne?
Wani ma shi bai zama shi annabi ne, to annabi zauna a nan. An gama karatu kuma malai tashi ba shi kawai.
Kaji wani kissa, wani mada yana cikin karatu sai wani ya zo ya ce shi annabi ne, ya ce to madalla, sannan zuwa annabi, zauna a nan.
Yana zama, malam ya ci gaba da karatu. Bayan ya gama karatu, malam ya tashi ya shiga shi gida. In wai a dakata da karatu a yi ta bala'i, a'a, ba haka ake da ba jama'a. In haka za ka yi, to kun dinga kara kaina ya aiko da munanan zafafan maganganu zuwa gare ka, to kai ma ka bi da zafafa. Shikenan sai a bar 'yan kallo, ku kuma sai a maza ana cewa ka ai malamin mu ya fi kaza ya fi. A'a, tari magana, kare iya dalilan da ka bayar domin kafewa akan gaskiya, ka bar mutane su zama alƙalai.
Gaskiya ne.
Ba wa dalilan ka hujjoji da kariya, sai ka koma ka bar wa Allah lamuran ka ci gaba da addu'a. In kana ga gaskiya, Allah zai taimake ka. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Fa'azzazna bi thalithin fa qalu inna ilaykum mursalun. Qalu ahlul qarya kenan.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
Barakallahu fika. Bayan sun faɗi haka, mutanen alƙaryar suka ce ma antum illa basharun mithluna, ko ba kowa ba ne sai mutane irin mu. Wa ma anzala rahmanu min shay, lalle Allah bai saukar ma da komai ba. In antum illa takdhibuna. Ka ji makareta ba, ka ji ku ba. Qalu, sai manzannin suka kaɗa baki suka ce rabbuna ya'lamu. Kun ji yadda ake, ai Ubangijinmu kam ya sani, inna ilaikum lamursaluna, shi da ya turo mu shi ya san lallai mu manzanni ne. Wa ma alaina, ai ba komai muka zo ba, iyakacin abin da ya dora mana ba komai ba ne illal balagul mubin, face mu zo mu isar muku da saƙon Ubangiji bayyananne. At-tabligh kenan, isar da saƙo a zahiri da dalilai waɗanda suka kasance bayyanannu na cewa lallai Allah maɗaukin sarki shi ya turo su. Bayan sun faɗi haka sai suka ce me?
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Qalu inna tatayyarna bikum, suka ce lallai mu muna shi'umci da ku, ma'ana ku shi'uman mutane ne. Mun gane wannan da kyau ko? Shine ka ce a dalilin ku mun samu matsala na kaza, mun samu matsala na kaza, muna zaune lafiya kun zo mana da bala'i. Da sha'amna bikum ke, mun canfa ku, ku canfaffu ne, shine shi'umci din. A in zukirtu bal antum qaumun musrifuna. Kaga Allah madaukin sarki da ya tashi bayan ya faɗi haka, su sai suka nemi jefa shi'umci zuwa ga waɗannan manzanni. Wallahi kun zo mana da bala'i, kun zo mana da harigido da bala'i da kaza da kaza da kaza. Qalu ta'irukum ma'akum. Nan suka ce inna tatayyarna bikum, muna shi'umci da ku. La in lam tantahu, idan ba ku bar wannan wa'azi ba, lanarjumannakum, wallahi za mu jefe ku. Jifa kala biyu ne idan ka ji shi alƙur'ani, ko ya zama arrajmu na jifa da duwar watsi, ko ya zamo rajmu jifa na munanan kalmomi.
A jefe ka da mummunar maganar da ba haka take ba a gare ka. Lanarjumannakum, za mu kira 'yan zambo. Kuma da Usman, idan muka kira 'yan zambo suka yi muku zambo, to lallai ku za mu nemi yanayin yadda za mu lalata ƙimar da darajar ku a idan nan mutane. To duk wanda yake da awafa ya shirya wa haka. Idan baka shirya wa haka ba, to ka sani da'awar da kake kanta da kake kira akwai gyararraki. Dole sai ka zamo kana jin wannan. Lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Sannan kuma lallai azaba mai raɗaɗi za ta shafe ku daga gurinmu, za mu ɗanɗana muku kuɗar azaba. Qalu ta'irukum ma'akum. Ka karanta?
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Qalu ta'irukum ma'akum, sai suka ce a'a, shi'umcin ku yana gare ku ne. Mun gane wannan da kyau ko? Shi'umcin ku yana gare ku. A in zukirtum, kadai dan an muku wa'azi, bal antum qaumun musrifuna, wallahi ku mutane ne masu shige gona da iri. Suna cikin haka, waja'a min aqsal Madinati rajul.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Waja'a min aqsal Madinati rajul, daga ƙuryar wannan alƙarya sai ga wani ya taho, min aqsa, daga mafi nisan guri ya taho, yas'a, yana gaugawa. Kana ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ittabi'ul mursalina, ku bi waɗannan 'yan aikin, ku bi abin da suke faɗa. Ittabi'u man la yas'alukum ajra, ku bi waɗanda suka zo suka ce kawai buƙatar su da ku ku yi imani, ba su nemi wani abu na lada da za ku dinga ba su ba. Ai karatun abinci yake a fili. Ba sun ce duk wanda zai shiga addinin nan sai ya yi rijista ba, sai ya biya ba, ballantana ku wahala. Na'am.
Ya zama iya ku kadiban kenan.
Na'am.
Ya zama iya ku kadiban fa alaihi kadhib.
Eh, in maƙaryata ne, ƙaryansu yana gare su, in kuma masu gaskiya ne, wani sashi daga cikin abun da suka kasance na gaskiya zai shafe ku. Ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi waɗanda ba su tambaye ku wani lada, wani moro-moro ba, wa hum muhtaduna, hasali su masu shiryarwa ne domin suna kan doron shirya. Wa maliya.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Ya ce wa maliya la a'budu alladhi fatarani, to ni me zai sa, me zai hana ni in bauta wanda ya ƙagi halitta na, wa ilaihi turja'una, sannan kuma dukkanku gare shi kaɗai za ku koma. Ku dai kun san an yi waɗansu irin sun shuɗe, an halakar da su, kuma kuma kun tabbatar ba za ku zauna ba, saboda ubanninku, iyayenku na farko Ba su tabbata a bayan ƙasa ba, sun shuɗe. To lalle ku sani kuma za ku shuɗe. To ni me yasa ba zan bi waɗannan manzannin ba?
Gaskiya.
Kuma me yasa ba zan bauta wa wannan Ubangiji da shi kaɗai ya ƙagi halitta na ba, kuma zuwa gare shi zan koma? A attakhidhu min dunihi.
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا، لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
A attakhidhu min dunihi aliha, yanzu ni koma bayan Ubangiji zan riƙa wani abun bauta? Yanzu akwai wani abun da zan riƙa na bauta koma bayan Ubangijin nan da ya ƙagi halitta na? Ina fatan kuna gane darussan da muka ce za mu komar da dukkanin nau'in dangin karatuttukanmu zuwa ga wayar wa mutane kai game da aƙida da kafewa akan bin Allah. In ka san Allah ka huta. Ai ba karatu ke da wahala ba, fahimtar karatu ke da wahala. Ba fahimtar kuma karatu ke da wahala ba, aiki da fahimtar. Ba aiki da fahimtar ne ke damuwa ba, kayi da ikhlasi don Allah da ya ce kai ba don wasu ba.
Allahu akbar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma
Na'am. A attakhidhu min dunihi aliha, yanzu ya cancance ni in riƙi wani abun bauta koma bayan Allah, in riƙi waɗansu allola abun bauta koma bayan Allah, bayan in yuridun rahmanu bi durrin, bayan idan mai rahaman ya ga dama zai shafe ni da wata cuta, bai ce in yuridin Allah ba, sai ce in yuridin Rahman. La ilaha illallah. Kai sanan zance mai fasaha da cike da balaga. Akwai wani mai rahama sama da Allah?
Babu.
Sai kira rahamar kafin cutarwa. In yuridin Rahman, sai ba wa Allah Rahman. Shi Allah kullum mai rahama ne, bayi son bayinsa da tawaya, bayi son bayinsa da kunci, bayi son bayinsa da wahala. Amma da duk rahamar sannan ya ga dama ya shafe ni da wata cuta, la tughni anni shafa'atuhum shay'an. Waɗannan gumaka da dodanni wallahi ba za su iya wadatar da ni daga wata waraka ba, komi ɗan kaɗan ɗinsa. Wala yunqidhun, sannan ba su isa su tsamar da ni daga barin wannan abin da Allah ya jefa ni a ciki ba. Bari in yi tambaya daidai wannan gaba. Waye baya ciwo? Na'am. Wa yake duba mutane in ba su da lafiya? Na'am. Likita.
Islamic.
Likita ashe yana iya ganin abin da kai ba ka isa ka gani ba a jikin wa?
Patient.
Oga. In ka ga oga kawai ya fito, ai a cikin diresin ka gan shi. Haka ne? Amma in ciwo ya same shi a kaza, wa zai buɗe kazan ya gani? Wallahi ka bar wa Allah kayansa kawai.
Fi kulli shay'in lahu ayatu.
Ya fita muku tukunna? To ya gama duba mutane, shi zai zauna bai jinya ba ne?
Shi ma sai ya je wani ya buɗe shi. Annasu linnas min badawin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa illam yash'uru khadam. Mutum da mutum, wallahi sai wani ya zamo yana nan sannan ka zamo kana.
Na'am.
In ba wani da wani da kake renawa, kai ma ba wani ba ne. Bari muku gwari-gwari. Don Allah, idan wannan sana'ar shi ya san shadda ne, yana da daraja a cikin al'umma, mutane a zahiri ba su ganin shi da me, har ma in an tashi za a yi wa 'ya'yan ba'a a ce kai da ubanku a yasassan yake har ya mutu, amma nawa ya rufa wa asiri? Annasu linnas.
Da gidan ba zai zaunu ba.
Allah ya yi mutane don mutane ne ɗan uwansu. Ina ma'aikata? Kana aiki a wani guri mai tsoka, ana biyan ka, amma shin kana da buƙatuwa zuwa ga mai yasan shadda? A da Allah ne. Kana da buƙatuwa zuwa ga mai yankan farce? Kana da buƙatuwa zuwa ga manomi? Kana da buƙatuwa zuwa ga masu sai da itace ko kananzir ko wani abu? Komai da ka gani kana da buƙatuwa zuwa gare su. Kai kana rayuwa cikin AC haka, kana da babban ofis ko? In ka je ofis ɗin nan ka ɗebo kuɗinka a wata, suwa kake zuwa ka rabawa? Waɗanda suka je rana suka yi aikin nan, kai ka ɗebo a sanyi, sun je suna karɓan kuɗin sanyi, suna wadatar da kansu da sanyin abin da ka ɗebo kuɗin da shi. Loma ɗaya idan ka ɗauka za ka sa a bakinka, sai ka samu sama da mutum miliyan sun maka aiki akan loma ɗaya. Dole miyan nan dai akwai tattasai da attarugu da albasa da kuma duka ba mutum ɗaya ba ne ya noma. Haka ne?
Gaskiya ne.
Idan an tashi kafin a zo da ita gidanka, dole an zuba ma a leda. Suwa suke da kamfanin yin leda?
Manoman ne da suka noma.
Ko?
Da huɗa da noma.
To da wani irin sinadari aka yi ledan? Suwa suka je suka nemo karikicen da aka yi ledan, mutum dubu nawa? Sannan injin, na'am, da aka yi, suwa suka shiga cikin ruwa domin tsamo ƙarafuna? Wani inji ne ya sarrafa ƙarafunan da suka yi wannan aikin leda? Sannan kuma suwa suka yi noti daban, suwa suka yi kaza daban? Ledar kaɗai in an ajiye ka sai ka gane Allah kawai rahim shine. In yuridni rahmanu bidurri, in mai Rahman nan duka ya gama mana rahma. Allah nasu lin nas, mutane dan mutane kawai aka yi su. Wa illam yash'uru, ko ba su ji a jika ba, kada mu su ne wa junansu da junansu hidima ne. Kai za ka yi hidima da wani don ba yanzu lokacin da ka zo sallaman wanda ya maka yanzu ya san salka, ina dai kudinka da kake jin daɗin shi za ka ɗauko ka ba shi saboda shi ma ya maka aiki. Kada annabi sai ya tashi sai ya ce ikhwanukum khawalukum, ai masu yi muku hidiman nan ko ai irinku ne, ‘ya'yan kawunai ne da ‘ya'yan babbanu. Kawai Allah ba wani miza ne akan wani, amma idan kuka sa su aiki ku yi ka tare, Idan kuka ɗora musu wani abu kuka ga zai tsananta musu, ku taimake su ku yi tare. Kada ka ɗauki wannan kawai mai gadin ka ne. Nawa ne mai shekara 35 zai ajiye mai shekara 60 ya masa gadi?
Gaskiya ne. Wanke wanke ma shekara.
Shi yana ciki ya kukkulle ko'ina a sanyi, wannan kuma ya nemo ɗan itace ya sa a bakin gate yana shan ɗumi. Duk wani abin da ya zo shigewa ya haska toci na ya haska toci can. In ka zo sai ka gama shi, ka shiga mota, ka kunna AC ta gama ɗaukan sanyi, in ka zo bakin gate sai ka fafam, sai ya taho da gudu ya tura gate ya tsuguna ya ce ranka ya daɗe, a dawo lafiya. A wani
Allahu akbar.
Wallahi yan uwanku ne. Wallahi yan uwanku ne. Amma ka ji a ranka yanzu babanka in shi ne yake maka haka za ka ji daɗi? A to ku taimake su, in ji mai gidan. Ya ce idan kuka sa su abu ku dinga shigowa su ji su ma mutane, ku mu'amalance su a matsayin mutane. Sai mu dawo kan nurses da likitoci da sauransu. In yuridni rahmanu bi dhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'a. Za ka je asibiti, wannan ya ji kawai ya sanya wata falmara riga fara, ya shaƙe wuyansa yana tafiya, shi consultant ne ko shi kaza ne ko shi kaza ne, sai ya daina ko ya dinga daka muku tsawa. Wa ya gaya mishi shi ba zai yi jinyar ba? Nawa likitan da ya buɗe shi ma an buɗe shi. Na'am, fi hazzin minan nazar. A ciki akwai ɗan tseko da ya dace kowa ya zauna ya yi nazarin shi kan waye. Man anta, waye kai? Idan Allah mai rahma ya so da zai shafe ni da wata cuta, la tughni anni shafa'atuhum shay'an. Shay'an ɗin kuciya ne, kowane irin abu ba su isa su daɗe ni da shi ba. Wala yunqidhuni, wallahi kuma ba su isa su tsamar da ni daga baruwa da abin da Allah ya ɗora min ɗin nan ba. Nawa ne ajizal atibba, an kai likita ya duba ya duba sai ce mun gaza, ba mu ga komai, mu gane komai.
Da wasu 10 suka fito.
Na'am.
Ta ce su 10 da suka fito suna matsa ruwa. Suna wanke, suka ce masa kai abin da za mu iya kenan.
Kalas. Ba abin da za a iya sama da wannan. Duk abin da za a yi maka, duk yadda, duk sa'ad da, duk abin da Allah in ya riga ya maka abu, shikenan ya riga ya yi. Inni idan lafi dalalin mubin.
إني إذا لفي ضلال مبين.
In ko na yadda na yi haka, lalle na kasance a cikin ɓata mabayyani. An gwada mun lokaci yanzu, amma abin da za mu ɗauka na darussa a ciki shine mu gane waɗannan ayoyi da muka karanta don ɗaukan izina da ɗaukan darasi. Time ɗin ya ƙare ne? A na kuna ta kallo na kuna harara na ku yan miliyan, ku bar ni in rounding up. Abin da yake kai shine ya koyar da mu yadda in kai mai da'awa ne za ka yi. Lokacin da wani ya zo yana zubar gadonsa yana ta maganganu, kakkace uku ka zuba mishi ido. Yana zagin ka ne ya yi gaba, amma ya faɗo ya auno maka munana sai ka mayar masa, to shi kenan kuma ya samu lambanka. Sai ce ai daman can yana gaba da ni, ai daman kaza, ai daman kaza. Dole sai ka natsu, ka yi haƙuri. Haka da'awar take.
Za a faɗi munana, za a faɗi kausasa, amma malamai suka ce dole ɗan adam zai ji zafi. Allah ya ce mu mun sani, ya dhiqu sadruka bima yaqulu, wallahi na kuntata maka ya manzon Allah bisa ga abin da suke faɗa. Ni da na halicce ka, ni Allah na san haka, inji Allah. Ba ka ji sai ce fasbir li hukmi rabbika. Haka Allah hukunta maka, kai haƙuri. Allah na rarrashin annabi. Wala tuti minhum, wani gurin ya ce athiman aw kafura, kakka biye wani mai yawan zunubi, mai yawan kafircewa.
خذ العفو وأمر بالعرف.
Khudh al-afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahili. Ka riƙi afwa, ka yafi, ka yi haƙuri, ka yi umarnin ne da al'urf, abinda aka sani mai kyau, wa a'rid Anil jahili.
عن الجهل.
Ai ba su san ka ba, mu su Allah mu san ka ba, su ma muka turo. Yau to in Allah ya san ka, ya san akan tabarkinsa kake, don wani ya fusata ka sai ya zama don ya fusata ka sai ya zama ba haka ba ne, ka kauce a kana zo. To wannan da'awa ce ga masu da'awa. Kana da'awa, to ga shirya wa ƙalubale irin wannan. Wanda za ka ga yaro ne ka haife shi, amma idan ka zo kana faɗan magana sai dinga muƙawama da kai kamar shi ya haife ka. Malam Bin Baz ya tara yara waɗanda suke kafirta mutane, suna Allah wadarai, duk wanda suka gani kawai bai musu ba sai su ce wannan kafiri ne, wannan malaman gwamnati ne, waɗannan 'yan bidi'a ne, waɗannan ya sake hanya, wannan ɗan kaza ne, ko suna kan sunna fa. Da ya gama musu wa'azi, ya gama musu, su ma sai suka ajiye nashi kaulasan. Suka ajiye masa nashi kaulasan ɗin, ya fashe da kuka. Dattijo na ya doshi shekara 90 ko abin da ya kamata.
لا يبقي.
Abin da ya ba shi kuka kawai cewa da suka yi, ba cewa da suka yi kai ma ka kafirta ba, ko kai ma ɗan bid'a ne, ko kai ma malamin kaza ne, ko kai ma a'a. Damuwar shi yana kuka ne ga yara ne amma sun gagara su gane gaskiya, sai ya fashe da kuka. Ba yana kukan zafin magana ba, domin an tambaye shi me ya kukantar da kai, ya ce yana kuka ne don matsayin da suka ɗauka wa kansu na ɓata, bayan ni ina ganin ga daidai, ni ma ba su ɗauke ni mutum ba. Lokacin da muka gayyaci su Malam Ja'afar da Sheikh
Dr. Ahmad.
Abdulwahab, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai 'yan da'awa suka zo suka nemi muƙabala da su. Aka fara muƙabalar, lokaci ya ƙure, su malam suka koma Kano, sai suka bi su har Kano, sai ba a samu Malam Ja'afar ba, aka samu Malam Abdulwahab ya daidaita iya abin da zai su fahimce shi. Suka gagara fahimtarsa, sai suka ce to aka rama kallawa, kai ma ka kafirta, idan Malam Ja'afar ya zo in fatawar ku iri ɗaya ne, shi ma ya kafirta. Kaga ajiya suke bayarwa. To matsalar idan ka gama rabo na kafirta ɗin ya ragewa zai riƙa, dole za ka koma da shi ina. To me amfanin yawo da kaulasan jama'a? Nemi jama'a su gane kawai. Yau da gobe, wallahi in kana kan da'awa kyakkyawa ko To ba sai ka yi kira a zo a ji ka ba, ba sai ka yi kira ka kira kanka ba, a'a, ci gaba da da'awar kana addu'a, Allah ya sanya fahimtar al'umma ta hannunka. Wa ya tara maka al'ummar nan? Ka sani Allah ne. In ya ga dama zai ɗaiɗaita su, kuma Allah ne ya jawo zukatansu don su fahimci da'awarka. To ka yi addu'a Allah ya ɗora su akan daidai, da kai da su ba ku wuce ku samu zalla ba. Kuma ba wanda ya fi ƙarfi ya shiga jaraba. Yanzu ai galibi za mu ce muku muna da'awar mu akan kaza, akan kaza, wataran sai ka ji mu ma me san iya ɗebe mu mun yi kaza, ba iyawar mu ba ne. To sai mu nema kanmu tattali, mu ne muna addu'a, muna sawa kuna taya mu da addu'a, mu dai mu samu jirgin mun tsiran da mu da ku za mu samu Allah lami lafiya, kuma mu samu daga cikin waɗanda Allah zai cewa ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Za mu tashi bayan ya faɗi inni idan lafi dalalin mubin, ya zai ƙara maganganu da Allah bai faɗi tsakiyar me ya faru ba. To nan ne za mu cika ce bayananmu da inda za mu ɗauki izina da darussa a ciki don wayar da kai, ka gane duk abin da za ka yi don Allah, ba nan za ka ji ka tattala ba. In an tashi kiyama ka yi firi, shi ne babba. Allah ka samu yi firi ranar tashin alkiyama. Hadha billahi tawfiq. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya cika da Allah ya kara rayuwa albarka. Na malam mai tambaya guda ɗaya ne. Ya ce ne? Ok, to addu'o'i za mu karanta ki. Na akwai wanda suke a neman addu'a, akwai wanda ya ba da 1,000 ya ce a sa asusun marayu, ya yi aiki wani mutum kuma ya ƙi biya shi kuɗin shi. Sa shi addu'an Allah ya sa ya biya shi kuɗin shi. Sannan akwai wanda suke neman shigan 'ya'yansu da buƙatu ne mabambanta. Wannan shi ne.
Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Duk wanda yake bin bashi, Allah ya sa a biya shi. Duk wanda ake bi bashi, Allah ka hore masa abin biya. Allah ka mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa. Akwai ɗanmu da Allah ya rasuwa yau a Madina, yana ɗaya daga cikin ɗaliban jami'ar Islamiyya ta Madina, ɗa ga Sheikh Ahmad Musa, wanda ya ɗan kwana biyu yana jinya, har ma ya nemi mahaifin ya je. To ya ga cewa lallai mahaifiyar ita ta fi cancanta, har bizan ina ga ya sauka mako, kuma ana ganin da gobe ne za ta tafi domin ta je su duba yaron. To kuma yau shi kuma ya bar duniya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi baƙuncinsa, sannan kuma ya yalwata kabarinsa, ya sanya haske da ni'ima a ciki. Ya dai rasu a Madina manzon Allah. Allah ya yafe masa zunubansa da kusakuransa. Allah ya sa mu cika da imani muna musulmai. Wannan azumi da muke yi da wannan ibada da muke taruwa muna, Allah kar ka bar shi ya zama kura abin sheƙewa. Allah ka sa muna ɗaya daga cikin waɗanda ladansu zai mana amfani a duniya da lahira. Allah kar ka bar mu ayyukanmu ya zama rugujejje. Allah ka cire rabon shedan cikin ayyukanmu. Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Allah ka sa mu wanzu wannan duniya cikin ayyukan alkhairi, ka daɗe mu da ayyuka masu yawa na alkhairi. Allah ka sa idan mun tashi koma mu koma ba mu wahala ba, ba mu wahalar ba. Allah ka sa ƙarshen mu ya zama mai kyau. Wannan gari namu, Allah ka ƙara kwararo albarka a cikinsa da wannan ƙasa tamu. Ya Ubangiji, ba mu da wani ƙasa ko gari da za mu ce namu ne muke tunƙaho sama da wanda muke cikinsa. Allah ka amintar da mu daga tsoro, ka ba mu wadatan arziki na ci da sha da kwanciyar hankali.
Allah ka sa mu bauta maka kana mai karɓan bautan, kana mai yarda da mu. Allah ka mana mai kyau, ka biya mana buƙatu mu na alkhairi, wanda muka faɗa da wanda ba mu faɗa ba, da wanda muke ji nan kusa ne da wanda yake nesa. Allah kai ka san bukatun mu, ka biya mana. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.